Ƙaƙƙarfar tawagar ta gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin jiragen sama na ƙasa, Sanata Hadi Sirika, ta zo jihar Zamfara ne don jajantawa gwamnati da al'ummar jihar, musamman iyalan 'yan matan nan fiye da 300 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ranar Juma'ar ta gabata a sakandaren kimiyya ta gwamnati da ke garin Jangebe. Sauran 'yan tawagar sun haɗa da ministan lamuran 'yan sanda na ƙasa Muhammad Maigari Dingyadi da ministan lamuran jin ƙai ta ƙasa Sadiya Umar Faruk da takwararta ta lamuran mata Pauline Tallen. A madadin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Sanata Hadi Sirika ya jaddada alhinin gwamnatin tarayya kan wannan lamari mai tada hankali, tare da bada tabbacin cewar gwamnati na iyayenta don tabbatar da ganin an gaggauta sako 'yan matan lafiya. Ministan ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya damu matuƙa, musamman kan yadda 'yan ta'adda a ƙasar nan suka juya akalarsu ga kai hare-hare a makarantu da satar ɗalibai, abin da ya ce sam gwamnati ba za ta lamunta ba, kasancewar tana yin duk mai yiwuwa don ganin abin da ya faru a jihar Zamfara ya zamo shine irinsa na ƙarshe a ƙasar nan.
Ce babban baƙin ciki shine yau ɗan ta'adda zai shiga makaranta, makarantar mata, 'yan mata, 'yan mata ma ƙanana, ya kama su da su baki da laifi. Wannan abu yana neman ya zama al'ada. To gwamnati ba ta aminta da wannan ba, kuma kwana-kwanan nan ya yi tankaɗe da rairaya na ɓangaren tsaro don a cimma wancan burin na cewa lallai azimu wanda za su saukar da nauyinta akan masu irin wannan abin.
Tawagar ta kuma isar da saƙon jinjinar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ga gwamna Bello Muhammad bisa faɗi tashin da yake yi na ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha.
Kuma shugaban ƙasa yana jinjina maka, girma gwamna, da makarabanka na gwamnatinka, sarakunanka da malamanka da masu sha'awar mulkinka da mutanen suke taimaka maka wurin mulki. Yana muku jinjina akan abin da kuke yi, kuma yana roƙonku cewa kada ku kasa. Ci gaba.
Gwamna Bello Muhammad ya di jinjina wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa kulawa ta musamman da yake baiwa jihar Zamfara, tare da jaddada roƙon turo ƙarin jami'an tsaro a jihar da kuma ƙarfafa kyakkyawar dangantakar aiki da musayar bayanan sirri a tsakaninsu.
Idan sojan sama zai je wajen aiki, ya kamata sojan ƙasa na ba shi gudunmawa ta ƙasa, ya sanar da shi domin su tai su aiki tare. Da zarar ba a samu haka ba, abin da za mu yi aikin banza ne. Don haka muna kira gare shi da cewa a tabbatar da an yi zama da su na musamman domin tabbatar da sun yi aiki tare.
Daga bisani dai jagoran tawagar da kuma kwamishinan lamuran addini na jihar Zamfara, Sheikh Muhammad Tukur Sani Jangebe, sun jagoranci gudanar da addu'o'i na musamman na neman zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Jamilu Ibrahim Gusau.